Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barka da safiya, da fatan kuma an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis, 18 ga watan Janairun shekara ta 2024. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran duniya na safiyar yau ɗin. Tare da ni abokin aiki na Abdulmumini Abubakar Tsanyawa, wanda zai karanto muku cikakkun labaran duniyan dalla-dalla. Kasance tare da mu, kuma kar ku manta da danna mana kan like gami da subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na safe.
Labaran za a ji cewar an gano sunayen wasu 'yan ƙasashen waje a matsayin masu kamfanin da haddasa tashin abin fashewar nan a birnin Badin. An kwantar da wasu mutane biyu kan gadon asibiti yayin da aka cafke wasu biyar sakamakon wata aron gama da aka samu tsakanin magoya bayan NPP da kuma APC a nan jihar Kano. Gwamnatin tarayya na neman bashin dala biliyan 1.5 daga hannun Bankin Duniya. Da ƙetare, ƙasar Amurka ta sake ƙaddamar da harare kan 'yan tawayen Hutsi a can ƙasar Yemen. Misaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Alhamis, 6 ga watan Rajab 1445 bayan hijira, daidai kenan da 18 ga watan Janairu na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Rahotanni na bayyana cewar akwai wasu 'yan ƙasashen waje masu kamfani a birnin Badin da suka yi da alhakin tashin abin fashewar nan da ta faru a ranar Talata ta gabata, yayin da mutanen da suka mutu suka karu zuwa uku, cikin su har da wani mutum da ya dawo daga ƙasar Ukraine. Baya ga mutanen uku da suka mutu, an yi asarar gidaje da kuma rubtawa, an yi asarar rubtawar wasu gidaje kenan, sannan ko motoci suka ƙone sakamakon fashewar abin da aka samu. Gwamnan jihar Seyi Makinde ya aika ya alakanta faruwar ibtila'in da ayyukan masu haƙar ma'adinai ta barauniyar hanya. A wata hira da aka yi da shi a daren jiya a gidan talabijin, gwamnan ya bayyana cewa shaidar hukumar yi wa kamfanin rijista ta ƙasa ta nuna cewa akwai sunayen ƙasashen waje daga cikin mutanen da suka da mallakin kamfanin wanda ya sanadin tashin abin fashewar. Ya ƙara da cewar an gano mutanen kuma hukumomin tsaro za su gayyace su domin yi masu tambayoyi. To a nan Kano kuwa, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Hussein Gumel ya tabbatar da cafke su mutane guda biyar da ake zargi da tada zaune tsaye a lokacin da ake murnar nasarar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya samu a kotun koli. Gumel ya faɗa wa manema labarai cewar an kama mutanen ne sakamakon aron gama da aka samu tsakanin masu murnar taya gwamnan samun nasara da kuma goya bayan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gaya. Ya ce an kwantar da mutane biyu a babban asibitin na Gaya tare da alkawarin gurfanar da waɗanda ake zargi gaban kotu bayan kammala bincike. Daga nan sai ja kunnen 'yan siyasa a jihar nan da su guji yin duka abin da zai haddasa tashin fitina. Tare ɓangaren na tsaro, 'yan bindiga sun halaka wani tsohon mai sana'ar sayar da burodi mai suna Tijjani Amadu, dan shekara 53 a duniya, tare da yin awon gaba da 'yan uwansa har guda 13, wanda mafi akasarinsu ƙananan yara ne da suke balaguro tare da shi a yankin Kacar da ke jihar Kaduna. Dan uwan mutumin, wanda ya kasance a faffen jihar Edo mai suna Razak, ya faɗa wa manema labarai cewar abin alhinin ya faru ne ranar 6 ga watan da muke ciki a lokacin da 'yan uwan nasu suke kan hanyar dawowa Kaduna bayan ziyarar da suka kai Wari. Ya ce daga bisani suka san abin da ya faru bayan da yaran suka kira wasu a waya ta da sanar da su halin da suka tsinci kansu a ciki. Ya ƙara da cewar 'yan bindigar sun nemi a ba su naira miliyan 200, amma kuma daga bisani suka rage kuɗin fansar zuwa naira miliyan 50. Ya ce rabon da su ƙara yin waya da su tun Talatar da ta gabata. Ko da aka tuntubi kakakin da 'yan sandan jihar Kaduna ASP Mansur Hassan, ya yi alkawarin yin bincike domin samun cikakkun bayanan abin da ya faru, amma kuma har yanzu bai kai ga yin wani ƙarin haske ba. To nan ma dai a jiya ne sufetin 'yan sandan ƙasar nan Kayo da Beto kun ya kaddamar da wata rundunar kai ɗaukin gaggawa ta musamman a wani mataki na rage yawaitar matsalar garkuwa da mutane da ake samu a birnin tarayya Abuja. Yayin kaddamar da rundunar da aka yi a Abuja, Sufetan 'yan sandan ya ce rundunar ta kuzara ta jami'an 'yan sanda da suka samu horo a ɓangaren kwanta da tarzoma wanda za su riƙa ɗaukar matakan gaggawa a Abuja. Haka zalika ya ce rundunar za ta yi aiki da tsarin nan na 'yan sandan cikin al'umma, yana mai ba da tabbacin samar da irin rundunar makwabtan jihohi domin magance kalubalen tsaro. To shi kuwa jagoran Yarabawa kuma shugaban ƙungiyar Afenifere Fa Ayo Adebanjo ya ja hankalin shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya guji yin amfani da irin matakan da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amfani da su don yaƙi da matsalar rashin tsaro a Najeriya. Adebanjo ya yi wannan kira ne biyo bayan umarnin da shugaban ƙasa Tinubu ya bawa shugabannin hukumomin tsaro kan su gaggauta kakkaɓe masu haddasa matsalar tsaro a Najeriya. Da yake jawabi a birnin Jos ranar Laraba yayin wata ziyarar jajantawa da ya kai kan harin da aka kai ranar jajibirin Kirsimeti, jagoran Yarabawan ya bayyana cewar ba daidai ba ne shugaban ƙasar ya ba da irin wannan umarni. Ya ce matakin ya yi kama da irin wanda Buhari ya amfani da shi, wanda hakan ya sa har ya kammala mulkin sa ba samu nasarar da ake buƙata ba. To a wani ɓangaren kuma hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta bayyana ko kuma ta fitar da sunan 'yan takara kenan da za su shiga zaɓen cike gurbi a wurare daban-daban na Najeriya wanda za a ranar 3 ga watan gobe mai kamawa. A wata sanarwa da kwamishinan hukumar na ƙasa Sam Olumekun ya fitar, ya bayyana cewar zaɓen cike gurbin ya zama wajibi wanda zai ƙunshe su 'yan majalisar dokokin tarayya da kuma na jihohi, biyo bayan hukunce-hukunce da kotu ta yi da kuma yadda wasu suka sauka daga kan matsayinsu sakamakon naɗe-naɗe da aka yi masa cikin gwamnati. To nan kuma gwamnatin jihar Kwara ta rufe shafin da ta buɗe a kan intanet domin neman ɗaukar hayar ma'aikata masu ƙwazo har guda 300 domin yin aiki a wata sabuwar masaƙa da gwamnatin jihar ta samar, bayan da mutane 8,373 suka nemi aikin a cikin ƙasa da sa'o'i 48. Wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar ta sanar da rufe shafin bayan da aka ga mutanen da ake buƙata ɗaukar aikin sun zarta adadin da ake tsammani. Sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Rafiu Ajakaye ya ce an rufe shafin ne domin ba da damar yin tantancewa ta musamman wadda za ta ba da damar zaƙulo mutanen da suka cancanta. A cewar sa, sabuwar masakar na ɗaya daga cikin manyan ayyuka da gwamnan jihar Abdulrahman Abdulrazak zai buɗe a zangon farko na shekara 2024 da muke ciki. Shugaban hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa Sanusi Garba ya ce gwamnatin tarayya za ta ci gaba da saka tallafi a ɓangaren lantarki domin sauƙaƙa wa 'yan Najeriya wahalun tsadar rayuwa da suke ciki. Garba ya bayyana haka ne a wani taron manema labarai da aka shirya Abuja, inda ya ce sabon farashin kuɗin lantarkin da hukumar ta fitar ba zai wuce makaɗi da rawa ba, sannan kuma 'yan Najeriya za su ga irin abin da kamfanin raba hasken lantarkin za su caje su. Ya ce domin ganin farashin kuɗin wutar lantarkin da ya ci tunanin jama'a ba, gwamnatin tarayya za ta riƙa biyan tallafi na giɓin ƙarin da ya kamata kamfanin raba hasken lantarki su riƙa karɓa daga hannun jama'ar ƙasa. To zaka wani labarin kuma gwamnatin tarayya ta ba wa ma'aikatanta tabbacin masu arrears kenan na ƙarin naira 35,000 da aka yi wa albashinsu a matsayin na wucin gadi domin rage masu raɗin janye tallafin mai da aka yi. Kazalika gwamnati ta sake da ƙudurinta na yin amfani da yarjejeniyar da aka kulla kan sabon tsarin albashi mafi ƙanƙanta tsakaninsu da ƙungiyar ƙwadago shekarar da ta gabata. Karamar ministar ƙwadago Nkiruka Onyejeocha ita ta bayyana haka yan wata ganawa da ƙungiyar ƙwadago TUC Abuja, inda ta ce gwamnati za ta aiwatar da yarjejeniyar da suka kulla tsakaninsu da ƙungiyoyin ƙwadago. Ta kuma bayyana muhimmancin da ke akwai kan ganawar da suka yi da ƙungiyoyin domin tattauna batutuwa masu amfani tsakaninsu. Karfe 6 da mintuna 8 a ƙaramar hukumar Bichi da kuma Gezawa a nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana a da kace mu.
Kar dai ku manta ne kuwa tare da mu ne a cikin labaranmu na safiyar yau Alhamis 18 ga watan Janairun shekara ta 2024, yayin da al'umma dama ke tofa albarkacin bakin su a ganin yadda abubuwa ke ƙara taɓarɓarewa a faɗin Afirka baki ɗaya, inda aka bayyana cewa hauhawan farashin kayan abinci na ƙara tsamari yayin da ake gab da shiga watan Ramadana.
Sai dai wasu jama'an sun musunta cewa 'yan kasuwa ne ke haddasa wannan abu, inda suka alakanta hakan da yanayin gwamnati, inda suka ce gwamnatin tarayya ne ya kamata ta ringa saka hannu wajen ganin cewa ta shigo da farashin taki na kayan noma da masu sauransu, inda ake ganin hakan ka iya haddasa abubuwa da zai iya faruwa a cikin faɗin Afirka baki ɗaya. Sai dai wasu al'ummar na ƙauracewa ƙasar ganin cewa kullum ana ƙara shiga tsanani, matsi da kuma yunwa, inda aka bayyana hakan idan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce nan ba da jimawa ba za a samu sauƙi, inda ya zanta da ƙungiyar ECOWAS kuma ya bayyana hakan a cikin tattaunawansa da manema labarai. Ya ce hawa farashin kayan abinci za a sauƙaƙa shi nan ba da jimawa ba cikin ƙanƙanin lokaci. Ya kuma ƙara da cewa al'umma dama su yi haƙuri ganin yadda kullum abubuwa ke ƙara taɓarɓarewa. Insha Allah gwamnati na ƙoƙari ya ci shawo kan wannan abu. Sannan kuma ƙungiyar ECOWAS tana magana ganin cewa an sasanta rikicin Nijar, an buɗe musu boda, sannan da Afirka baki ɗaya yadda za a samu maslaha, zauna lafiya, zaman lafiya fi zama ɗan sarki, inda ya ƙara da cewa al'umma su kwantar da hankalinsu, dukkan shirin da yake ƙoƙarin yi na yi ne don ya ga talaka ya shiga cikin halin farin ciki. Haka kuma abubuwa ke ƙara faruwa, inda muka zanta da wasu manema labarai sun bayyana mana irin halin da 'yan Zamfara, Sokoto da kuma Neja suke ciki, yayin da aka ce sace mutane kullum na ƙara ƙazanta. Gwamnatin tarayya dai ta ce ta shirya tsaf domin ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki ganin yadda abin kullum ke ƙara taɓarɓarewa, inda ta bayyana hakan da cewa tamkar sakaki ne na jami'an tsaro, sannan kuma za a shiga farautar 'yan bindiga ɗin lunguna da saƙo a cikin daji ganin cewa an hukunta su daidai da laifinsu. Sai dai al'umma da dama na ganin hakan tamkar kawai ana tauna aya na tsakuwa ta tsoro, amma gwamnatin tarayyar ta yi sakaki akan al'amarin.
Radio faɗar ra'ayinka mita 93.1 zangon FM. Daga ƙetare, a karo na huɗu ƙasar Amurka ta kai harare kan 'yan tawayen Hutsi da ke samun goyon bayan ƙasar Iran a Yaman, kamar yadda jami'an ma'aikatar tsaron ƙasar ta Pentagon suka tabbatar a daren jiya. Amurka ta yi amfani da irin wasu makamai masu linzami ke da ce 'yan tawayen na Hutsi sun yi amfani da su wajen kai harare kan jiragen ruwa tekun Bahar Maliya wajen kai harin jiya. Rundunar sojin Amurka ta yankin Gabas Tsakiya ta ce ita ce ta jagoranci kaddamar da hare-haren. Hare-haren da yana zuwa ya daidai lokacin da Amurka ta yana 'yan tawayen Hutsi a matsayin 'yan ta'adda na duniya. Mai baiwa Amurka shawara kan harkokin tsaro Jake Sullivan ya ce sun ɗauki matakin ne a matsayin martani ga hare-haren da mayaƙan ke ci gaba da kaiwa kan jiragen ruwa masu safarar harkokin kasuwanci a yankin nasu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Na neman bashin dala miliyan 1,500 daga hannun Bankin Duniya domin magance matsalar ƙarancin dala wanda hakan ke taimakawa wajen saukar darajar naira. Ministan kuɗi Wale Edun ne ya bayyana haka ranar Laraba, ya ce gwamnatin tarayya na fatan samun dala biliyan 1 da miliyan 500 daga hannun Bankin Duniyar domin tallafawa kasafin kuɗinta. Kazalika ministan ya bayyana cewar da yiwuwar Najeriya ta sake karɓo bashin dalar a ƙarshen shekarar da muke ciki sakamakon sauye-sauye da gwamnati ke yi ga tattalin arzikin ƙasa wanda yake buƙatar samun tallafi. In ba manta ba, shekarar 2022 Najeriya ta shiga kasuwar neman lamuni ta duniya inda ta buƙaci bashin dala biliyan 1 da miliyan 25, wanda shine karo na takwas da Najeriya take karɓar bashi, kamar yadda ofishin kula da ciwo basuka na ƙasa ya bayyana.
Za ku saurari labarin wasanni.
Da suka taka wasan da aka fafata, ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta tashi kunnen doki 1-1 kenan a karawar da suka da Zambia gasar cin kofin Afirka ta shekarar 2023 a ranar Laraba. Zambia ce ta fara zira ƙwallo a raga minti na 23 da fara ta maula tana dan wasa Kings Kangawa, abin da ya faranta magoya bayan ƙungiyar. Sai dai Congo ta farke a minti na 27 da fara wasa tana dan wasa Yoane Wissa. A wani ɓangaren kuma, dan wasa Royal Antwerp Alhassan Yusuf ba zai samu damar buga wasan da Super Eagles nan gida Najeriya za ta kara da ƙasar Ivory Coast a mai masaukin baki a yau ba, sakamakon raunin da ya ja wasan da suke da ƙasar Equatorial Guinea. Mai horas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles Jose Peseiro shine ya tabbatar da haka ranar Laraba.
Sai kuma hasasan masana yanayi na faɗin duniya baki ɗaya.
Allah tsakar ranar yau, ƙaramar hukumar Kura nan Kano da kuma Dutse Jigawa za su kasance ne cikin hazo bisa ma'aunin Celsius na 32, yayin da Mina, Neja da kuma makudacen Benue za su kasance cikin yanayi na zafi a bisa ma'aunin Celsius na 39. A kudancin Najeriya, Enugu da kuma Asaba can jihar Delta za su kasance cikin hasken rana bisa ma'aunin Celsius na 37, yayin da Obama.